Zai nuna mana ruwan tufana, abinda za mu gane cewa bala'i ne, ƙaramin bala'i wanda Allah ya turo. To in yana faɗa wannan ruwan tufanan bai kai balbalin bala'in wannan girgizan ƙasa wanda za a yi ba. Malamai suka tattauna akan gami da wannan girgizan ƙasan nan. Ta yi kuna zaune, girgizan ƙasan nan kuna ɗaukawa kamar wani abu ne, ba wani abu mai wahala ba ne. Ku tambayi ƙasashen da aka yi musu girgizan ƙasa. In ƙirga muku a zamanance, hukuma da ta fara rubutu akan lokacin girgizan ƙasa, hukuma mai zaman kanta na duniya wanda suka fara rubutu akan wato girgizan ƙasa, ƙasashen da suka yi girgizan ƙasa, in irga muku ko in tsallake in ci gaba da karatu na kawai? A irga ko? To hukuma mai zaman kanta wanda ta fara idan ne lissafin ƙasashen da suka fara girgizan ƙasa, kuma nawa ne adadin girgizan ƙasa, ku buga waya ku tambaye su. Yanzu duniyan babu wahala, ko ku yi googling ku tambaya a gaya muku girgizan ƙasan yaya mutanen ƙasan yaya suka ji, ko kuma a baku ku samu waɗansu ku buga musu a Toki nan kwana-kwanan nan, girgizan ƙasa da aka yi a Toki, ku tambaye su yaya girgizan ƙasan yake. Girgizan ƙasa kamar yadda marubuta, wato kafin wannan ba shekaru bai wuce 500 ba fa, ba can manzon Allah ba tukuna. Bari in kawo muku a zamanance. Japan ta samu girgizan ƙasa wato so 213. Japan ta samu girgizan ƙasa so 213 a daga lokacin da suka fara rubutawa. Kila a baya ta samu, amma lokacin da aka saka aka fara rubutu, to wannan shine suka zo da adadin wannan lissafi. Girgizan ƙasan kuma mai nauyin wato 7.5, wato mai nauyin 7.5 girgizan ƙasan. Kuma kwata-kwata girgizan ƙasan baya wucewa minti 3, minti 4, minti 5, minti 2, amma za ka ga gaba ɗaya ƙasan ta rugurguje, ta zama wato kawiyatun ala urushiha, ta rushe. Ku tambayi mutanen Japan, ga girgizan ƙasa, ga tsunami, wato an girgiza ruwa, an girgiza tudu. Har yanzu dai ku sake tambayan mutanen Mexico. Mexico an musu girgizan ƙasa so 195, mai nauyin wato magnet, wato girman girgizan ƙasan wato 6.1, 6.1, wato nauyin girgizan wanda aka yi. Ku tambaye su yaya girgizan ƙasa, domin muna so mu fasara wannan ayan. Ta yi ɗalibai ku ce girgizan ƙasa a ai ba wani abu ba ne, ana labari. Ku ɗan tambaye su ku ji su gaya muku. Har yanzu dai ku tambaye mutanen Indonesia. Kuma girgizar ƙasar nan shi yana faruwa ne da ƙasar musulmai da ƙasar da ba musulmai ba, duka yana faruwa ne. Amma ku tambaye mutanen Indonesia. Indonesia mafi yawansu mutanen musulmai ne, amma Allah ya girgiza ƙasan, wato an musu girgizan ƙasa so 188. So nawa aka girgiza mutanen Indonesia? Kuma gari ne wanda suke gefe-gefe, wato suna gefen teku, ga lambuna, wato garuka ga lambuna, Allah ya girgiza su. Kuma nauyin girgizan ƙasa da aka yi ma mutanen Indonesia mai girma, mafi girma nake irga muku, mafi girma daga cikin kashi 188, mafi girma shine 5.6, wato 5.6 girgizan ƙasa da aka yi ma mutanen Indonesia. Sai mutanen China, an musu girgizan ƙasa so 152, amma girgizan ƙasa mafi girma wanda aka yi ma mutanen China shine 7.0, wato 7.0, wato babu komai kenan. Kun gane nauyin girgizan ƙasa mafi girma.